Wannan ba zai fusge su har su wuce abin nan ba, tare da cewa kuma akwai wanda suna nan su suna ta zafafawa. To shine aka samu irin misali kamar kafin Ibn Taymiyyah akwai wanda suka yi magana, amma Ibn Taymiyyah shine mashahuri, malami ne da ma'anar kalma, shakundum ne, da masoyinsa da maƙiyansa ba zai yi kokwanton iliminsa ba ko nagartarsa ko kamalarsa. To ya yi bayani kan cewar ko da yake shi yin maulid fararen abu ne, ya ce amma wanda ya yi shi saboda san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da lada mai girma akan wannan al'amari. To kaga ya zo da hanya mai sauƙi na yadda ya kamata abubuwa su a fahimce su, tunda bai wuce a ce yin maulidi bid'a ce makaruhiya, in dai ba kamar yadda shi ɗan Fodiyo da ya kawo cewar in aka yi abin da yake na saɓan Allah dole ta zama haramtacciya. To ba mu zo kan wannan ba. To bayan bayanin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya yi, ya ci gaba, sai kuma aka zo aka ci gaba dai, don ƙoƙarin da yake shine ya nuna wa mutane yadda ya kamata su kalli abu, saboda shi Ibn Taymiyyah wato adalin mutum ne, kuma yana tafiya akan wasaɗiyya, sannan kuma yana ƙoƙarin kare janibi na Annabi, janibi na addini, kowane ɓangare na addini yana kare shi. To bayansa sai wani almajirinsa Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi, shi kuma ya zo shi ma ya ga irin yadda mutane suka ɗauki wannan abu da mahimmanci da girma, shi ma ya rubuta littafi mujalladi 7. Ya gina littafinsa akan almar'u ma'a man ahabba, cewa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa ita ce ta fizgi mutane suke maulidi. Da haka ya ga ya kamata ya rubuta littafi wanda zai zama kamar wani jagora gare su. To daga nan abubuwa suka tafi har kuma aka zo aka samu irin su Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari, shi ma ya zo ya nuna cewar wannan maulidi abu ne wanda yake mai kyau. Haka su Imamu Nawawi kafin shi, kafin su Ibn Taymiyyah irin su Imamu Nawawi, da bayan su Ibn Taymiyyah irin su Ibn Hajar. To haka aka dinga tahowa ana samun wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya zafafa, wani ya sassauta. To har zuwan Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, wanda shi ma ya zo ya yi bayani a Ihya'us Sunna na cewar yin maulidi ya danganta da yanda aka yi shi. Zai iya ɗaukar sunna wajiba, kamar zai iya ɗaukar bid'a muharrama, kamar zai iya ɗaukar sunna mustahabbiya, kamar zai iya ɗaukar sunna abin nan bid'a makaruhiya ko mubahi, bisa kashe-kashe da aka yi guda biyar. Da aka Shehu Ɗan Fodiyo ya nuna matsakaicin hanya, ya nuna cewar amma akwai hanyar da in aka bi ta da ta saba Allah, yana ganin cewar ba za a samu wani musulmi ya zo ya ce halal ba ne. Ya ce muna neman tsiri da Allah, wani mutum a zo a bi wata hanya ta saban Allah kamar haɗa maza da mata suna taɓa jikinsu kamar babu wani abun nan kariya, mata ba sa nan ko na a kawai a cakuɗe suke. Yace in muna neman tsari da Allah wani mahaloki ya zo ya ce wannan halal ne. To kaga wannan abin da ake so a faɗa shi ne cewa wannan abu haka ya taho da wannan tarihi. To amma yanzu muna da shekara 1000 da fara maulidi, kuma ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake da kuma canza salo. To shin idan da hankali da lura ba ya kamata kowane ɓangare kuma ya ja gefe ya kama harkarsa ba? Wanda yake ganin dan me za a yi maulidi, ai lokaci ya yi shekara 1000 dai ana yin abu, ai dai da hankali da tunani da lura da kuma fahimtar abin da waɗancan malamai suka yi, to kamata yi ka ja bakinka kai shiru, sai ka ɗauke tunda an ce makaruhi ne. Sun ma so kake dai hankalinka ba zai kwanta ba sai ka yi magana.
To sai ka dinga ba da shawara abin da bai kamata a yi a wajen maulidi ba da kuma abin da ya kamata a yi. Idan ka ce in na ce ga abin da ya kamata a yi na yarda da shi kenan, to shi kenan.